Karatunmu a satin baya mun ƙare babin da ke cewa babun tahrimun nazar ila mar'a al-ajnabiyya, baban da ke bayanin haramcin kallon mace manisanciya. Wal amrad al-hasan, da yaro ƙarami kyakkyawa, da gairi hajatin shar'iyya, in ba tare da buƙata ta shari'a ba. Matar yayanka bai kamata ku maƙale ku biyu ba. Matar ƙaninka bai kamata ku maƙale ku biyu ba. Matan ɗan uwan babanka bai kamata ku maƙale ku biyu ba. Kwata-kwata mutane da yawa wasu ba sa kallon cewa wannan haramun ne ma ku maƙale. Suna kallon su ‘yan uwa ne ko kuma wasu waɗanda za a iya rayuwa da su kowane irin rayuwa. Wannan kuma gaskiyar magana shaiɗan ya yi laifi. Idan mun kalli yin haka a matsayin laifi, to zai ba da dama mu yi istighfari, mu nemi gafara, kuma zai ba da dama mu riƙa ƙoƙarin guje ma lamarin. Amma gaskiyar magana an faɗa a ciki sosai. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa idza sa'altum su kaya ko za ku tambaye su wani abu, to ku tambaye su ta bayan shamaki. Waɗanda manzon Allah sallallahu, waɗanda Allah yake wannan magana a kansu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kar kuma ka manta cewa Allah ya ce mamashi ce. Nana Hafsa mamashi ce. Allah ya sa an fahimce ni. Duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba matarka bace, gaskiya musulunci ba ya so. Ka kalli mace wacce kake son ka aura, wannan halas ne. Ka yi taɗi da ita halas ne, amma ku riƙa makalewa kuma ba halas ne. Allah ya sa an fahimce ni. Ya fi kyau a ce wato matsalan shi ne mun bari al'adu sun shiga cikin addininmu. Aure addini ne, ana yi saboda a yi bautan Allah ne. To amma mun bari mun shiga da al'adu a cikin harkan sosai, ta yadda har ba a iya bambance tsakanin al'ada da addini a harkan aure. Mutane suna kallon al'adu su ma duka harkan aure da su duka abu komi iri ɗaya ne. Wannan sai ya sa mutum zai zo ya ce yana son yarinya, maimakon a bi tsarin addini a amince a bashi yarinyar ta je ta zamo matar shi hankali ya kwanta, sai a bari ya riƙa zuwa taɗi. Zai riƙa zuwa taɗi suna maƙalewa su biyu, kai kuma ka san zuciya ba ta da ƙashi. In ana maƙalewa, yau an maƙale, gobe an maƙale, jibi, kullum ana maƙalewa su biyu a duhu, yana son ta tana son shi, ba fa abin da zai hana a taɓa juna. Maganar gaskiya da gaskiya kenan. A ce zai iya yiwuwa mutum ya kai kamar wata 2 yana zuwa gun wata yarinya suna maƙalewa suna hira, zai yiwu kullum zai zo ko zai yi hutun kwana ɗaya biyu ya sake zuwa. In ya zo za su yi hira suna jin daɗin juna suna dariya, ba abin da zai hana a ce an taɓa juna. Dole za a taɓa juna. Idan mun san cewa wannan zai faru, menene wajibinmu? Mu yi tsarin musulunci. Idan wani yana son yarinya, ya zo ya yi magana ko ya aika a yi magana. In an yi magana, duk matakin da za a bi na samun sakankancewa da yarda da shi a bi, da zarar an kammala a ba shi ita. Ba laifi ne ba idan an ɗaura aure, idan ba ta je gidan shi yanzu yanzu ta tare ba, ba laifi ne ba tana gidan babanta. Haka kuma ba laifi ne ta riƙa yin karatu suna tare ba idan inda za ta je karatu akwai tsafta, ba laifi ba ne. Amma a bari su riƙa maƙalewa su biyu ba tare da an ɗaura aure ba, gaskiya wannan laifi ne. Ya kuma zama wajibi duka a nemi hanyar gyara, kuma babu wani hanyar gyaran da ya fi dacewa irin a tsarin musulunci. Idan an zo an ce ana so, in an amince a bar shi, shikenan. Idan suna tare a matsayin matarsa ba damuwa, duk abin da suka ga dama suka yi sun yi daidai. Amma tana matsayin budurwa wacce zai iya yiwuwa wani ya zo ya nema, ko tana matsayin bazawara wacce zai iya yiwuwa wani ya zo ya nema, kowane shegantaka na iya faruwa. Wannan yana haifar da a riƙa samun mata kafin a yi musu aure sun yi ciki. Da yawa za ka samu yarinya ana neman ta, kafin a yi aure sun yi ciki.
Wasu ko Allah bai kaddara an yi ciki ba, to za ka samu an yi mata ciki an zuwa, ko kuma an yi ta shashanci. Me alherin wannan? Bala'i ne. Kuma gaskiya abun ya yi ƙarfi yanzu, hankalin mutane duka ya tafi a kai. Wasu ubanni da uwaye su ce ba su san cewa mummunan abu yana faruwa ba, su ma sun san ƙarya su yi. Wani uban shi kuma kwata-kwata ba damuwansa ba ne. In ya tafi ya dawo bai damu ‘yarsa wani hali take ko ba ruwan shi. Wanda da ya kamata ce duk lokacin da ka shigo cikin gida ka tambayi matarka ina ‘yarka, ina wance, in ba ta nan ina ta je, me ta je yi, me yasa an aike ta abu kaza. Dole ka riƙa sa ka ido a kan ƴaƴanka. Allah ya baka amanan ƴaƴan ne, kuma zai tambaye ka gobe kiyama. Don menene za ka riƙa rayuwa ba abin da ya dame ka sai halin da suke ciki? Wannan mugun kuskure ne. Ka sa ido sosai, bukukuwa barkatai, kar ka bari ƴarka ta riƙa zuwa. Idan yarinyar ka ana biki yau ta je, gobe ma ana biki ta je, jibi ma, wani irin rashin kulawa ne wannan? Mugun kuskure ne wannan. Ka yi ƙoƙari ‘yarka kana sa ido a kanta, saboda idan ka yi ƙoƙari ta samu tarbiyya mai kyau, ita kaɗai za ta zama sanadiyyar ka shiga aljanna. To don me za ka yi ma kanka hasara? Allah ya sa muna fahimta. Na'am. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والدخول على النساء. فقال رجل من الأنصار: أفرأيت الحمى؟ قال: الحمى الموت. متفق عليه. الحمو قريب الزوج كأخيه وابن أخيه وابن عمه. An karɓo wannan hadisin daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Uqba ɗan Amir. Yardan Allah su tabbata a gare shi ya ce, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ka shedinku da shiga gun mata, yawan shiga gun mata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shedinku. Gidan yayanka ba kowa sai matarsa ita kaɗai, ka je ka danna kai, daga kai sai ita a gidan, manzo ya ce ka shedinku da wannan. Gidan ƙaninka ba kowa a gidan sai matarsa, ka je ka kutsa kai. Ire-iren waɗannan ba daidai ba ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shedinku da shiga gun mata, sai wani mutum daga mutanen Madina ya ce, ya Rasulullah, me za ka ce game da alhumwa? Waye alhumwa? Alhumwa shine dangin miji, kaman ƙanin miji, uwan miji, ɗan uwan baban miji, baban miji da makamantansu, su ne alhumwa. Sai mutumin ya ce, ya Rasulallah, me za ka ce game da alhumwa? Sai manzo ya ce, alhumwa almaut. Alhumwa ai mutuwa ne, dangin miji ai mutuwa ne. Abin da yake nufi da mutuwa ne, su ne an fi yin shashancin da su. Saboda ya fi araha, saboda misali ƙanin miji tsakaninsa da matar yayansa, kai ka san wasa ne. Wasan wasu yana wuce da baki ba, ana taɓa jiki. Har da waƙa, wasan ƙanin miji akwai daɗi, idan ana niƙa kawo baya, ka dinga rangwaɗa kamar sarki a bayan matar wayan. Irin wannan a gaskiyar magana musulunci baya so. Kuma wallahi shaiɗanan da ake yi, Allah ne kaɗai ya san iyakansu. Ka ƙara da wannan, akwai waɗanda ake kaiwa goyon ƙannin mata, matarka sai a kawo ƙanwarta a gidanka, ta zauna a gidan. Ƙanwar ta yi girma, ita ma ta isa komi. In ba matarka a gida, sai abin da ya kasance. Tunda dai kun saba kuna wasa, ana wasa sosai. In ba matarka gida, in ba matarka gida, ita kun ɗan yi wasa, an ji daɗin juna, ba abin da ba zai faru ba. Kuma ko kai ma na san insha Allah ta'ala ba za ka ce baka taɓa samun labarin wani miji ya sadu da matar ƙanin shi ba.
ƙanwar matar shi ba. Ire-iren waɗannan bala'o'in suna da yawa, kuma al'adu ne wanda tuntuni mutane sun saba da su, shikenan sai ana ganin cewa ba wani abin damuwa ba ne, in ba a kalle shi ma a matsayin addini ba a gun wasu jahilan. Kenan a nan kiyayewa wajibi ne. Gidanka, ba ina nufin cewa ka yi ma ‘yan uwanka ido a kansa ba, ‘yan uwanka za su shiga gidanka, amma a san abin da ake yi. Hankali ya zo jiki. Za a samu wata, za ka ga tsakaninta da ƙanin mijin sun manne sosai, akwai cikakkiyar fahimta, ba matsala. Wani zai iya yiwuwa mijin ba shi da ƙarfin biya mata buƙata sosai. Ga ƙanin shi kuma tana ganin shi sarai yana ba ta sha'awa. Ba ka tunanin ko shi bai fara nema ba, ita za ta fara nema. Allah ya taimake mu, ya kare mu, ya kare mana. Wannan dai gaskiyar magana a rayuwar mutane a yanzu, musamman ma nan yankin arewa, gaskiya akwai damuwa. Ya zame mutane jiki sosai, ba a wani ganin cewa akwai damuwa a ciki, ba matsala ba ne. طيب. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يخلون أحدكم بامرأة إلا مع ذي محرم. متفق عليه. An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗan Abbas, yardan Allah su tabbata a gare su. Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kada wani mutum ya maƙale da wata mata sai dai idan ita muharramarsa ce ko shi muharraminta ne. Duka waɗannan suna baka bayanin ma'anar maganan Allah ta'ala da ya ce, wala taqrabu zina, kada ku je kusa da zina. Duk abubuwa Allah yana hanawa, yana cewa kar a yi abu ne, amma wajen zina da dukiyan marayu ya ce kar ka je kusa ne, ba kar ka yi ba. Saboda idan ka riga ka je kusa, to ka kubuce sai kuma sai yadda lamari ya kasance. Abin da ya sa dukiyar maraya ya shigo cikin irin wannan tsarin, saboda maraya ba baban shi. Tunaninka in ba Allah ya azurta ka da lafiyar imani ba, ko ka ci dukiyan shi ma ba komai. Shi ƙarami ne, ka fi shi wayo. In ma dai ya san cewa ka ci dukiyan, ba yadda ya iya da kai don ka fi ƙarfin shi. Saboda haka sai Allah ya hana kar ka je kusa da dukiyar in ba da abu mai kyau ba ne, in ba za ka je domin a samu ƙaruwar dukiyan ba ne, kar ka je kusa da dukiyan. A ɓangaren zina ma Allah bai ce kar ka yi zina ba, ya ce kada ka je kusa da zina, saboda sanin cewa idan ka je kusa da zina ka kubuce kuma sai yadda ta kasance. Ka je kun maƙale ku biyu ba kowa, an taɓa juna an ji daɗi, an tsotse bakin juna an ji daɗi, sai yadda ta kasance. Imanin da zai iya kuɓutar da kai a lokacin, imanin ba ƙarami ba ne. Allah ya sa an fahimce ni. Kenan a wannan yana da kyau a ce mutane su kiyaye. Idan zai iya yiwuwa a ce kun maƙale da wata, in so samu ne a samu tukun na uku. Saboda idan kun zama ku biyu, na uku shaiɗan ne, shi kuma shaiɗan zai sa ku yi sabo ne. Babban abin da yake so kenan. Kuma abin da zai baka baƙin ciki da mamaki a lamarin shine, shi jima'in da mutumin zai yi, kila bai wuce ya cikin minti 5 ya gama. Jima'in da ake sake jiki a yi, in ba matarka ba ne. In ka ga mai shashanci ya daɗe yana yin zina, ya haikon mace ya daɗe, to dama ya saba, tsohon lalatacce ne. Amma idan ba tsohon lalatacce ba ne, in dai wanda kamar yara matasa suna yi ne, da irin wannan wanda mutum zai je ya nemi matan ɗan uwan shi ko kuma ƙanwar matan shi, yawa yawa ba a daɗewa, baya wuce minti 5, minti 10 an gama. To amma bala'in zai yiwu a lokacin ka sadu da ita ta yi ciki. Zai yiwu ita yarinya ƙarama ce, ita ƙanwar matarka ce, ba ta san inda ake ganewa in an yi ciki ba. Saboda haka za ta zauna da abinta. Ciki yana ƙara girma, mutane suna ganin ta suna ce mata, "Kina jin daɗi kwanan nan, kina ƙiba."
Ita kuma sai ta ji daɗi cewa tana ƙiba, ba ta san sirrin ba. Sai lokacin da cikin ya fara girma sannan za a zo a gane. Mata dattawan mata sun ganta, sun gane wannan yanzu ta yi ciki. To, kai kuma mijin ya ka ji labari an ce ta yi ciki, duk sai jinin ka ya koma sama. Lissafin ka duka ya rikice, za ka yi ta tunani ya za a yi. In an titsiye ta, an matse ta, za ta faɗi. Kai kuma ka san za a yi haka. Kaga nan ko wannan ne kawai damuwan ya ishe ka bala'i. Balle kuma an yi zalunci, akwai hukunci. Allah ya sa mun fahimta. Kenan a wannan halin, bayin Allah, kaiwa goyo barkatai a riƙa kiyaye. Gidanka ba laifi ne a kai goyo ‘ya'yan ‘yan uwa ka taimaka ka taya su riƙe ‘ya'yan ba, amma kana yi kana sa ido kana tunani, domin idan yaran nan sun yi girma, maza da mata suna gidan, su ‘ya'yan ‘yan uwa ne, akwai ‘ya'yanka, akwai ‘ya'yan yayanka, akwai ‘ya'yan ƙaninka, duka suna tare a gidan, sun riga sun balaga, sai abin da ya kasance. Saboda tunda suna gida ɗaya, kai ka sake jiki, matan gidan sun sake jiki, su ma yaran sun sake jiki da juna, ba damuwa. Saboda haka zai iya yiwuwa ka gansu a kan gado ɗaya suna hira, zai ka gansu a ɗaki mutum biyu, zai ka gansu a kwance a kan gado ɗaya suna hira. Ku a tunaninka ba damuwa ba ne, abin da zai faru kuma sai Allah. Don haka mu riƙa kiyayewa, bayin Allah. Kasancewa kana da maƙiyi shaiɗan, ya sha alwashin cewa sai ya kai ka wuta, ya sha alwashin sai ka yi, ya sha alwashin sai ya sa ka damuwa. To tun da haka ne, me yasa ba za ka mayar da hankali akan wannan shaiɗan ɗin ba? Hankalinka ya zama kullum tunaninka, duk inda wani abu zai faru kana bi da hankali da tunani. Kafin ya ɗauke hankalinka ya kai ka ga mugun aiki, ka riga ka ga wurin ka kubuce ka gudu. Idan ba ka yin wannan, ina tabbatar maka za ka riƙa tsintan kanka cikin nadaman da ba zai maka amfani ba. Allah ya kare mu da iyawan shi. Wa an Buraida radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حرمة نساء المجاهدين على القاعدين كحرمة أمهاتهم، ما من رجل من القاعدين يخلف رجلا من المجاهدين في أهله فيخونه فيهم إلا وقفه الله يوم القيامة ويأخذ من حسناته ما شاء حتى يرضى. ثم التفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما ظنكم؟ رواه مسلم. An karɓo wannan hadisin daga Buraida, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haramcin matan masu zuwa jihadi saboda Allah akan waɗanda suke zaune a gida kamar haramcin uwayensu ne. Babu wani mutum wanda zai zauna a gida wanda wani wanda ya je jihadi zai bar mishi amanar iyalansa da mutanen gidansa, sai kuma ya ha'ince su a cikinsu, face sai Allah ya tsayar da shi ranar alkiyama, ya ba shi dama ya kwashe daga kyawawan ayyukan wannan mai zama a gidan har sai ya kwashe abin da ya ishe shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya fuskanto mu, ya ce, menene zatonku? Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake raye, idan za a je yaƙi, wasu suna zuwa yaƙi, wasu kuma suna zama a gida, wasu suna zama bisa sani da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin masu kulawa da wani aikin da shi manzo zai sa su.
Wasu kuma za su zauna saboda su riƙa kulawa da gida. To sai mutane in za ka tafi sai ka kira wani wanda ka yarda da shi, yanzu ni zan tafi gun iyalai na, ka sa mun ido a kansu. Duk abin da zai taso ka sani don ɗaukan mataki, kar ka manta cewa a lokacin ba waya, balle a ce in sun samu damuwa za su kira su. Zai iya yiwuwa wani ya bar maka amanar matan shi, kila ya yi amarya mai kyau, ya bar maka amanar matansa ya tafi, kai kuma ka je kana bibiyan matarsa. Kana zuwa da sunan cewa an baka amana ne, ka zo ka duba amanar da aka baka, daga nan kana da mugun nufi a zuciya. Shine manzo alaihi salatu wassalam ya ce to duk wanda ya wannan ɗabi'an ya ha'inci wani akan iyalansa bayan ya bar masa amanar su ya tafi gun jihadi saboda Allah. To ranar alkiyama Allah zai tsayar da shi wannan wanda ya ha'incin, sai a kira shi wannan wanda ka ha'ince shi, tunda dai ya ha'ince shi ba wanda ya sani sai Allah. To ranar alkiyama Allah da kanshi ne alƙali. Saboda haka sai a tsayar da wannan wanda ya yi zalunci, sai a ce ma wannan wanda aka ha'ince shi a gun matarsa, duk abin da ya maka, ayyukan shi na alheri da ya yi, su sallansa, su azumi, su ayyukansa na alheri duka, zaɓi duk abin da ya gami ka kwashe. Kai ranar alkiyama an kwashe maka sallah ko ƙwaya biyar ne, ai an ja maka bala'i. Tayyib, a nan wani abin da zai iya yiwuwa mu kiyasto shi ne, mutum ya je wajen neman na abinci, ya je jihadi saboda Allah ne, ko da dai bai kai jihadin da za a je yaƙi ba, amma kuma dai wanda ya je faman neman na abinci ya je jihadi ne, ya tashi daga lafiya kila ya je wani gari, ko kuma a lafiyan ya je wani wuri don neman na abinci, ko yana zuwa kasuwan ƙauye, ya bar maka amana, ko kuma gidanku kusa-kusa kai maƙocin shi ne, matar shi kila irin mata marasa kamun kan nan ne, in ba mijinta za ta bar da ita leke-leke, tana nuna ma maza masu wucewa cewa tana sha'awar su, ko kuma a'a kai maƙocinta tana riƙa nuna maka alama tana sha'awar ka. An dace mijinta ya tafi wajen neman na abinci, kai kuma ka ha'ince shi. Wannan babban bala'i ne. Kowane laifin zina laifin zina ne, amma zinan da mutum ya yi da matar maƙocinsa ya fi matan maƙocinka, tsakaninku akwai yarda, ya fita ya je wajen neman na abinci, ka zo ka ha'ince shi, ka shiga mishi gida, ka yi mishi shashanci da mata, ka ji tsoron haɗuwanka da Allah. Ire-iren waɗannan suna samun daman shigowa ne a lokacin da muka bari zukatanmu imani ya lalace a ciki. Mutum zai gaza tunawa da Allah, zai je ya yi saɓon Allah, baya ko ji a jikinsa. Wani ko ya je ya yi zunubin ma baya ji a jikinsa cewa ya yi zunubi, balle ya yi tunanin bari a ji istighfari, sam baya jin komai a jikin shi. In ya gama ma murna yake, yana jin nishaɗi, gobe ma ya sake samuwa. Wannan mataccen zuciya ne, zuciyan da babu imani a ciki. Allah ya kare mu ya shirar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. A duba mana lokaci. Mintin mu ya rage guda nawa? Za mu iya yin babin nan insha Allah, ko da dai ban san yawansa ba. Babun tahrim tashabbuhur rijal bin nisa wa tashabbuhun nisa bir rijal fi libasin wa harakatin wa ghairi dhalik. Wannan babun zai yi bayanin haramcin kamantuwan maza da mata ko kamantuwan mata da maza, kaman wajen saka tufafi, namiji ya saka tufafi irin na mata ko mace saka tufafi irin na maza, da motsi da jiki, irin yadda namiji yake yi mace ta riƙa yi, ko irin yadda mace take yi namiji ya riƙa yi. Wannan babin zai yi bayanin haramcin irin wannan. Shi irin wannan ko da dai zai zamanto kila wasu abubuwa da yawa za su iya tattara a ciki, Amma daga mafiya girma a ciki akwai ɗabi'ar 419, akwai ɗabi'ar rashin gaskiya. ‘Yan daudu, idan kana iya sanin labari ne, ka san cewa akwai wani Bobrisky. Na san da yawa sun san labarin Bobrisky, wanda daga ƙarshe ya je ya yi ƙoƙari a mayar da shi mace. Ya je Turai, an yi masa duwawu irin na mata, an masa nono, ya sa a cire gabansa a masa farji, an yi. Abu ɗaya ne ya samu damuwa, shi ne a yi masa mahaifa yanda zai iya yin ciki ya haihu. Wannan ne abin ya gagara. Duk ƙoƙarin da likitocin sun yi, sun ce masa ba zai yi ba. Daga baya ya ce yana jin baƙin ciki da ya sa an kashe masa azzakarinsa, an mayar masa da shi farji, saboda ya tabbatar zai mutu ba shi da ɗa. Ya so a ce ya yi ɗa, to amma kuma ba zai yiwu ba. Wannan alamar la'anannen mutum ne, ɗan wuta, astaghfirullah, Allah ya gafarta mu in na yi kuskure, amma alamar ‘yan wuta ne wannan. Ba alamar mutanen kirki ba ne. Ba fa abin da ke damun tunaninsa ya saba ma Allah ba ne. Kuma mutumin Bahaushe ne ba, asalin shi musulmi ne ba. Amma shi baya son ka ce namiji ne shi. Ko ka yi masa ma sai ya maka ɗiba masa, sai ya maka tafi. Wannan ai shaiɗani ne. ‘Yan daudu kuma da yawa haka suke yi. Addinin Musulunci baya son irin wannan ɗabi'a. Haka zalika ana samu a cikin mata waɗanda su ma suna zuwa gun likitoci a canza musu halittarsu su koma maza. Akwai wata ita ma ta je an cire nono, an share ƙirjin ba nono kuma. An cire mata farji, an sa mata azzakari. To sai dai ita nata haɗarin shi ne ba sa zakarin bai iya zamowa ya ba ta dama ta riƙa yin jima'i da shi ta ji daɗi ba. Kamar yadda shi Bobrisky ya yi katari ana jima'i da shi ya ji daɗi, ita ba ta samu wannan ba. Ta je ta shiga harkar wrestling kuma ta zama 'yar wrestling. Ire-iren waɗannan bala'o'i ne. Shi mai yin wannan abun a wajen shi Allah bai san ya kamata ba ne, Allah bai san ya dace ya yi shi mace ba, shi ne ya yi kuskure ya yi shi namiji. Ko kuma a wajen ita macen bata san Allah yana da iko ya yi ta mace namiji ba ne, sai ya yi kuskure ya yi ta mace, ko kuma me ake nufi? Duk waɗannan ɗabi'un ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Mutumin kirki yana wadatuwa da yanayin da Allah ya ajiye shi a ciki ne, kuma shi ne alherinsa. Wannan wanda kake gani kamar abin zamani ne, eh, amma kuma tuntuni ma akwai shaiɗanu. Kuma asalin irin wannan bala'in shi ne rashin wadatan zuci. Ka yi ƙoƙari tun yanzu ka saba tun daga ƙasa cewa idan Allah ya ga in na samu ₦200 yau shi ne ya ishe ni, to na wadata a zuciyata da 200. Abin da Allah yana so ya gani da shi kenan, na haƙura. Kar garin neman dole sai sun yawa in je in saɓa ma Allah. Allah sa an fahimce ni. Idan Allah ya ga in rayu ba ni da gida shi ne alheri a wurina, ya ba ni gidan guda ɗaya wai ya hana ni gidan, to na gode mishi na ce rashin gidan shi ne alheri. Duk abin da Allah ya baka ka wadatu da abun shi ne mafi alheri. Wannan asali kenan. Shi ne idan lalacewan ya yi yawa, to sai abin ya ci gaba. A bayyane za ka iya fahimtar cewa Bobrisky misali zai yi abin da ya shigar da shi a wannan ɗabi'an son na banza. Yana fahimtar mata ana ba su a banza ne, ba sa shan wahala. Idan an yi mace mai kyau, mace tana da kyau, tana harka da maza, tana samun duk abin da take buƙata. Akwai kuɗi za ta samu, ba matsala. Tana da wanda za su tare mata faɗa, duk abin da take so za a yi mata. Zai yiwu shi ma yana son ya riƙa samu a banza. Ka yi la'akari, yawa yawa mutumin da ka ga ko kalan halittansa ne ya yi irin halittan mata wajen magana ko halittan jiki, to za ka samu yawa yawa ba shi da ƙarfin zuciyar neman abin kanshi yadda ya kamata. Allah ya sa ana fahimta ta. Idan wannan ya bayyana gare ka, to za ka fahimci cewa ‘yan daudu nan yawa yawansu shashashun banza, Abin da ke faruwa da su shi ne zukatansu matattu, ga kuma son su samu na banza, shi yasa ya lalata su. Na'am. An Ibn Abbas radiyallahu anhu قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المخنث المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء. وفي رواية: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, yardan Allah tabbata gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsine ma masu yin daudu daga cikin mazaje. Yana a nan kar bakinka ya rawa ka ce ma ɗan daudu kai tsinanne ne, Allah ya tsine maka albarka ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da yawa suna ɗaukan cewa daudu ya tsaya akan dafa abinci ba. Dafa abinci a musulunci maza suna dafawa, mata suna dafawa. Saboda haka ba shine daudu ba. Abin da muke fahimta da daudu shine mutum ya riƙa ɗabi'ar mata, ya yi magana irin na mata, ya yi tafiya irin na mata, ya riƙa yin tafi baya naushi in dalilin duka ya kama. Duk ɗabi'un mata shine ya game shi, shi duk ɗabi'un maza bai game shi ba. Wannan shaidani ne, ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma masu yin daudu cikin mazaje, da maza da mata masu zamowa maza maza. Ƙarfi da yaji ita namiji, duk abin da namiji zai yi ita ma za ta iya. Shi ne maganan Turawa don ƙara lalata mutane. Amma a gaskiya kuma su masu wancan maganan na Turawan cewa duk abin da namiji zai iya yi mace za ta iya yi mai kyau ko ma ya fi na namijin. Masu yin wannan asali sun fara ne domin lalata tarbiyyar mutane. Su Turawa suna da ilimi guda ɗaya wanda ya kamata ka gane, ilimin shaiɗan ne. Duk lokacin da za a ba da dama maza da mata su riƙa yamutsewa suna gauraya a wuri ɗaya, to abin da zai faru, ko kun ƙi ko kun so, lalacewa zai shiga tsakaninku dole. Saboda ba abin da ke kashe zuciyar namiji kamar mace. Allah ya sa an fahimce ni. Ba duk abin da kake tunani zai kashe zuciyar namiji, babu kamar mace. Za ta iya kashe zuciyarka yanzu yanzu, za ka yi abin da baka yi tsammani ba. To su Turawa tun da sun san wannan sirrin, idan sun yi ƙoƙari sun fahimci cewa damuwanku shine ku riƙa yin addini, to za su nuna muku cewa dole a riƙa ba mata ƴancin ƴancin mata, a ba su dama su riƙa yin aikin gwamnati. Kowane ofis ɗin da namiji zai shiga, mace ma za ta shiga. Za a riƙa yin, za a yi mitin a wani dalili, har da mata ma za a yi. Duk wani taro da za a yi, har da mata za a yi. To kai ka san ɗabi'ar mace sarai, mace za ta je gun da ake taro da maza a wajen, ya kake tsammanin ta fito? Komi imaninta sai ta sha ado. In ta sha adon kuma, adon bai amince a maƙale shi ba, dole sai a buɗe shi yadda zai kira hankalin maza. Ba ka ganin wata ko wucewa take yi, in ta ga inda akwai maza sai tafiya ya canza? Ko tana tafiyanta mai kyau ba, in ta je ta inda akwai maza sai tafiya ya canza. Wata da hijab a jikinta ba, in tana tafiya ta je kusa da maza sai a kwashe gefen hijab a sa shi, saboda in za ku riƙa ganin gefen ta gefen, kana gani ta bayan da tana bouncing. Dolan ka in ba imani ne da ke za ka iya da ido ba. Wata in ta caɓa ado ta yi wani yanayi, idan kai ba babanta ba ne, to sai dai ka kawar da kai, amma sai ka haɗe yawu. To me alherin irin wannan? Ba bala'i ba kenan. To su Turawa tun da sun san wannan sirrin, in sun fara gaya muku cewa a ba mata inci, to abin da suke nufi shine a riƙa yamutsewa. Addu'a, mu ƙara taya su da addu'a, su kuma su ƙara imani.
A yawaita zuwa makarantu. Saboda haka ni ina da tunanin cewa insha Allah ta'ala za mu iya magance wasu abubuwan, domin zai yiwu a ce muna da wuraren da matan ne zalla za su riƙa taruwa. Addinin Musulunci bai hana mata aiki ba. Addinin Musulunci ya halatta wa mata su yi aikin gwamnati su ma, amma a ina? Su je su riƙa yamutsewa da mazaje, kuma a riƙa tashi lafiya. Kai ma an zaka je gun aikin zaka yi ado, to balle mace ta san akwai maza, ita ma an za ta je gun aikin za ta yi ado, yanda za a yi ta ba da sha'awa za a yi. Labarun da za ka riƙa samuwa ire-iren waɗannan bala'o'i ne bayin Allah. Dole ne a ce nan gaba insha Allah, Allah zai sa mu ci nasara yadda za a ƙayyade wuraren maza aikinsu daban, wajen ayyukan mata daban. Yanzu a Saudiya ba inda za ka haɗu da mace ko a gun karatu. Tun daga nursery na maza daban, na mata daban, primary na maza daban, na mata daban, har zuwa jami'a kowa wajen karatun shi daban. Bayan wannan asibiti, ba asibiti ne inda ake haɗuwa ba. A Saudiya ba a yin haka. Asibitin maza likitoci masu duba maza daban, asibitin mata mata daban, likitocinsu daban. A yanzu tunda suna da ƙarancin likitoci, suna riƙa neman likitoci a duniya, suna ɗaukan su aiki, suna kaiwa kansu, saboda ba sa son a riƙa yamutsa maza da mata. Domin idan ana yamutsawa bala'i na faruwa. Za ka yi mamaki, a Saudiya taxi idan ya ɗauki mace, kai ko ka tsare shi ba zai tsaya ya ɗauki ba, saboda ba za a haɗa mace da namiji a wuri ɗaya ba, ba zai ba, zai wuce. In ya ɗauki namiji ba zai ɗauki mace ba. Wanda kake gani ana yamutsuwan nan, mu ne tukurai, in mun je aikin haji sai a riƙa yamutsuwa. Kuma ko a hakan ma idan ya ɗauke ka, in ka yi ƙoƙari ya tsaya a ɗauki wata mace, in ya iya fahimtar cewa ba ruwanta da kai, ba kai sai tsaya ba, ba zai tsaya ba, saboda za a kama shi. Wata rana mun fito Arfa, mun zo Mina, to daga nan muna son mu shiga mota, mun samu bus, mun cika bus ɗin mu da yawa. Bus ɗin esinsa ya mutu. To amma mu tun da mu alhazai da yawa muna son mu tafi, mun gaji, sai mun shiga mota haka. Muna zuwa da ya hangi jami'an tsaro a can, sai ya ce mu yi haƙuri, kowa ya sa belt kuma ya rufe, domin ce zafi, ya ce to za a kama mu, tafiyar ba za ta yi ba. Dole haka mu yi haƙuri da zafi, mu kukkule glass ɗin haka. Sai da muka wuce wajen jami'an tsaro aka buɗe glass ɗin. Amma mu a Najeriya mu muna rayuwa kamar su ma masu neman kullum sun mayar da mu dabbobi. Abubuwan ba tsari. Amma ina da yaƙinin idan dai ana fahimtar addini yadda ya kamata, malamai suna hoɓɓasan aiki wajen wayar da kan mutane kan addini, ana nan ana nan, insha Allah in ba a yi alkiyama da wuri ba ne za a gyara wasu abubuwa. Allah ya sa mu dace ya karɓa mana.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.